Bismillahir Rahmanir Rahim. Burin fansa, kashi na 21. Bina duk jikinta ya yi sanyi da wannan lamari, sai ta nisa ta ce, "Insha Allah baba, ni zan sama maka sanyin idaniya. Zan cika maka alƙawarin da ka ɗaukar wa Alhaji Ayuba. Sannan karya sihirin jihadi ne, don aikin lada za mu yi duka. Sai yanzu na san dalilin da yasa Allah ya nufe ni da karatun ilimin na'ura mai ƙwaƙwalwa. Domin ta wannan hanyar ce zan bincika lamarin su Alhaji Maina har na cika burinka. Allah ya miki albarka, ya ba mu sa'a. Ina so wannan ya zama sirri a tsakaninmu insha Allah. In komai ya yi daidai, kika tare a gidanki, zan yi ƙoƙarin ɗaura ki akan duk binciken da za mu fara." Sai ci gaba da yi mata nasiha sosai akan haƙƙin mijinta da ya rataya a kanta. Sun bata kusan awa ɗaya suna tattaunawa, daga bisani duka suka fito su duka suka koma gida. Tun wannan ranar Bina ta sanya zancensu da baba a rai ya zame mata abin tunani. Burin ta bai wuce ta tare a gidanta ba, ta soma gudanar da aikinta akan sa Alhaji Nasir. Ranar Asabar shine ranar tarewa, 24 ga watan 12 2016. Duka gidaje biyun nan suna cikin farin ciki. Sun hallara na kusa da na nesa, hatta dangin mama da ke Gombe sun zo. Haka ma ta ɓangaren su Bilal, ƙanuwar abbansu da ke Damaturu ita ma ta zo tare da iyalinta. Wanda babban ɗanta Ma'aruf shine aminin Bilal kuma babban abokin ango. Biki ne na manyan attajirai, don gaskiya family ɗin Umma suna da kuɗi. Sannan tana da ƙawaye mata manyan masu kuɗi. Kuma duk da Alhaji ya rasu, sun ƙawata bikin tamkar yana raye, don sun kashe kuɗi sosai. Kuma biki ne da zan ce cikin birnin Kano ta ɗauka kowa ya san da shi. Sun samu gudunmuwa daga abokan Alhaji, hatta sa Alhaji Maina ba a bar su a baya ba. Sun ba da 19 na arziki. Da yamma angwaye suka kawo mota suka ɗauki amarya da tawagar ta zuwa wajen walima da suka shirya na maza da mata a babban hall. Sun gayyaci Malam Aminu Daurawa don yi wa'azi akan zamantakewar aure. Mutane sun yi zaton wani gagarumin dinner za a yi ganin yadda ango ya fito daga tsatson masu hali. Sai kuma suka ji saɓanin haka. Malam Daurawa ya yi jawabi mai ratsa zuciyar mutane, sai wajen ƙarfe 6:15 ya rufe taron da addu'a. Aka raba abubuwa sannan aka ci aka sha, sai gab da magarib sannan wajen ƙarfe 7 saura minti 10 taron ya watse. Da misalin ƙarfe 8:30 na dare, motocin ɗaukar amarya sun iso da 'yan biko. Aka yi duk wata al'ada da aka saba yi, kana 'yan uwa suka yi wa amarya faɗa. Mama dai ta kasa magana, sai hawayen farin ciki take yi. A haka ƙanwar Alhaji Hajiya Na'ima ta riƙe hannunta suka fito. Baba ya iso gabansu ya ce da su, su ba shi Bina ya ɗauke ta a motarsa, shine da kansa zai kai ta gidan mijinta, don ya cika alƙawarin da ya ɗaukar wa kansa. Ba musu suka danƙa masa ita, ya kai ta jikin motar sai ya sa ta a gaba. Kana ya shiga mazaunin direba. Sai matar ƙaninsa Kamis ta shiga baya da ƙanwarsa Karima, sai Hajiya Na'ima su uku a baya. Sai sauran motocin aka kwashi dangi suka wuce. Kasantuwar gidan Alhaji Ayuba za su zauna, shi yasa motar baba ita ce a gaba. Ango shi ma ya zo a motarsa, suka bi ayarin 'yan ɗaukar amaryar. Maruf shine yake jan motar Bilal, shine a gefensa. Sai Fa'iza da wata ƙawarta Asma'u da ƙanwar Ma'aruf mai suna Jidda duk a baya. Haka motocin suka yi jerin gwano suna tafiya a hankali, babu hargagi da ihu, saboda baba sai da ya yi gargaɗin haka, ya ce su tafi a natse. Ko da yake tuƙi yana ta yi wa Bina nasiha, tana kuka mara sauti, duk jikinta ya yi sanyi. Wannan abu da baba ya matuƙar burge mutane. Sun yi nisa sosai a tafiyarsu don sun kusa isa gida. Kasantuwar can cikin rijiyar zaƙi ne gidan Alhaji yake, unguwar ta masu kuɗi ce sosai, babu mutane sosai. Ga dare yayi, motoci ƙalilan ne suke wucewa. Sun shiga wani layi da za su ɓulle su fita hanyar da zai sada su da gidan Alhaji. Sai ga wasu motoci ƙananun bus guda biyu sun shigo a guje suna jerawa da su. Sai duk suka sauke gilas ɗin motocin. Kan a ce kwabo sun fito da bindigogi suka shiga buɗawa motocin su baba wuta da harbi. Sai ihu ke tashi na mata da hargowa tare da fitar alburushi. Motar baba ta je ta bugi wani falwaya sakamakon sun same shi a wuya. Bina kuma sun same ta a kafaɗa. Sai Gwaggo Karima a kai wacce nan take ta rasu. Sauran kuma harbin bai same su ba, sai motar bayan su baba ya samu abokin ango a kafaɗa shi kaɗai da yake tuƙi. Ɗaya motar da ke baya wata mata ya sama ita kaɗai. Duk dai motoci kusan 10 kowanne sai da harbin ya samu wasu. A motar ƙarshe ta su ango harbin ya samu Bilal a kai, shi ma nan take ya rasu. Sai ƙanwar Ma'aruf Jidda ita ma sun same ta a wuya sai jini ke fita. Sai Asma'u ƙawar Fa'iza sun same ta a hannu wajen ƙare kanta. Tsayawar motar baba ya sa 'yan bindiga suka gudu. Sauran motocin suka tsaya duk suka fito mata suna ta ihu. Bina dai ta suma tun lokacin da alburushi ya shige ta. Mutanen da ke unguwar suka kasa fitowa don kar harbin ya shafe su. Wasu daga ciki ne ma suka yi ƙoƙarin kiran 'yan sanda, ko kafin su ƙaraso Jidda ta rasu. Wannan rana ya zame musu baƙin rana, Ma'aruf saboda firgici su ma haka ma Fa'iza. Zuwan 'yan sanda ya sa unguwar ya cika da jama'a, aka kira motar asibiti guda uku suka kwashi wanda suka suma, sai motar gawa ta kwashi wanda suka rasu.
Baba, Bilal, Jidda da Gwaggo Karima. Nan da nan labari ya cika gari, 'yan jarida suka taho ɗan ɗaukar rahoto a asibitin Murtala. Haka wajen ya cika da mutane kamar rana, kowa yana jimami. Labari ya ishe Umar su Bilal, sai dai ba a sanar da su wanda suka rasu ba. Haka ta yanke jiki ta faɗi ta suma, jininta ya hau. Da ƙyar aka shawo kanta ta farfaɗo, sai dai ba in ba mm. Haka ɓangaren gidan Malam Mamman su ma sun samu labari. Ita ma mama faɗuwa ta, sai dai bata suma ba, amma bata cikin hayyacinta. Gidan biki sai ya koma gidan mutuwa, ana ta koke-koke. 'Yan ta'addan a wannan daren suka bar garin Kano suka wuce Gombe kamar yadda Alhaji Maina ya umarce su, gudun kada a binciko su. Haka labari ya ishe su cewar buƙatar su ta biya na kau da Malam Mamman, sai dai an samu akasin wajen yin harbi da 'yan daban suka yi na kan mai uwa da wabi. Ba su damu ba tunda sun samu nasarar kauda shi. A cikin daren suka isa wajen malamin su cike da farin ciki. Da kallo ya bi su domin ya san akwai sauran rina a kaba. Ya saki murmushi ya ce, daga ganin fuskokinku zai tabbatar da cewa harkar ku ta cimma ruwa, sai dai kuma kun kashe maciji ba ku sare kansa ba. Sai suka shiga kallon juna cike da mamaki tare da mai da hankalinsu wajen malam don neman ƙarin bayani. Ya ci gaba da cewa Malam Mamman ya sanar da ‘yarsa mai suna Mubina komai, kuma ita ce za a kai gidan miji yau. Harbi ya same ta amma bata mutu ba, in har ba ku yi ƙoƙarin ƙarasa ta ba, to tabbas za ta zame muku ciwon ido, za ta tunkare ku kamar guguwa ta ƙware muku duk wani sirrin da ke ɓoye. Gumi ne gaba ɗaya ya cika su, sun kasa magana. Tsoro ya ƙara shigarsa tare da bushewar zuciya. Cikin fusata Alhaji Maina ya ce, wallahi ko da zan yawo tsirara sai na ga bayanta da duk wanda yake son yi min shamaki da arzikina. Haka ne ma sai inda ƙarfi na ya ƙare. Cewar Alhaji Nasir. Shi ma Tahir bayan su ya bi. Suka nemi malam ya ba su taimako ganin sun kashe ta cikin sauƙi, ya tabbatar masu da cewa ba da wani abu da zai yi a kanta domin akwai hijabi mai ƙarfi a tsakaninta da sheɗanun aljanu, saboda mahaifinta ya bata dafa'i na kariya sosai. Haka suka tafi gwiwa sake suna tunanin ta hanyar da za su ɓullo mata. Washe gari, 'yan sanda sun yi iya bincikensu ba su gano su waye suka aikata wannan mummunar ta'adi ba. Na haka Baffa Kamis da 'yan uwan su Bilal duka suka roƙa da a ba su gawarwakin don su yi musu sutura a kai kowanne makwancinsa. Kwamishinan 'yan sanda ya sa hannu aka ba su, Bilal da Jidda aka wuce da su gidan Alhaji Ayuba, Malam Mamman da Gwaggo Karima aka wuce da su gidansa, wanda kuma harbin ya sama ba su mutu ba, tun dare aka cire musu kuma duk sun farfaɗo, an sallame su a safiyar. Mina ce kaɗai har wayewar gari bata farka ba. Aka yi wa su Baba sutura, su ma su Bilal an yi musu, sai aka ɗauko gawarwakin gaba ɗaya aka kawo wani babban masallacin Juma'a aka sallace su. Kana aka kai su makabarta mafi kusa duk aka sada su da kushewarsu. Ba ƙaramin mutane suka yi ba, don kusan labarin ya zaga garin Kano sosai. Unguwa unguwa mutane ke zuwa don ganin an yi komai akan idonsu yadda za su ba da labari. Duka gidajen biyun suke zaman makoki, ana zuwa yi musu gaisuwa. Bina har misalin ƙarfe 8 ɗin dare bata farka ba, an hana kowa shiga gurinta. Sai nasu suke duba ta lokaci zuwa lokaci. Hakan yasa babu wasu ‘yan uwansa a tare da ita, duk suna gida. Sai Alhaji Maina suka iso asibiti suka buƙaci za su gama Bina su duba ta. Ganin manyan mutane ne yasa likitan ya bari, kuma dama mutumin Alhaji Maina ne, dan shine family doctor ɗinsu. Haka suka shiga ciki gaba ɗayansu, likita yana yi musu bayanin unconscious ɗin da take ciki, wanda shock ne ya ja mata haka. A nan ne Alhaji Maina ya rage murya ƙasa ƙasa ya soma gaya wa likitan buƙatar su. Na so a yi wa Bina allurar da zai ƙarasa ta ta mutu. Da farko likitan ya yi gardama ya ce ba zai iya ba, sai daga bisani amince ganin sun ce za su ba shi maƙudan kuɗi kimanin miliyan 5. Kwaɗayin kuɗin ya sanya shi saurin amincewa tare da yi musu alƙawarin za su ji result zuwa safiya. Bibina da tun ɗazu ta farka ta shiga tuno duk abin da ya faru har ta tabbatar cewar tana kwance ne a gadon asibiti. Shigowarsu ne ya sa ta rufe ido don ba ta so ta nuna ta farka. Ji likita ya ambaci sunan Alhaji Maina sai ta gane cewar su ne suka zo. Sai ta kasake tana jin duk abin da suke cewa. Ta yi tsananin firgita sosai, amma haka ta dake don kar su gane idon ta biyu. Duk ta ji muryoyinsu amma ba ta iya ganin fuskokinsu ba saboda idon ta a rufe yake. Har suka gama maganar suka fice, ta sauke goron numfashi tare da ɗago hannunta wanda ba ciwo ta share gumi. Har zuwa ƙarfe 9 na dare tana tunanin hanyar da za ta bi ta kuɓutar da kanta. Ƙafafu sun soma ɗaukewa sai wanda suke cikin asibitin da ma'aikata. Bina tana kwance sai ga wata nurse ta shigo ta yi saurin rufe ido. Ta duba mata ruwan da ke jikinta sai ta fice. Bina ta yunƙura da ƙyar ta tashi zaune, sai ta cire kanula da ke jikinta. Ta danne hannun da ɗayan hannunta mara ciwo. Sai ta miƙe babu ɗankwali a kanta, daga ita sai kayan jikinta, riga da siket na leshi. Gefen hannun rigarta an yanke shi lokacin da za a cire mata bullet. Ta duba ɗakin daga babu komai sai gadon da take kai da kayan na'urori da suke gefe. Ta sauke ajiyar zuciya sai ta yaye zanin gadon da ta kwanta a kai. Ta rufe kanta da jikinta sai ta isa wajen ƙofa ta leƙa ta ga babu kowa ta wurin.
Cikin sanda ta fito ta jawo ƙofar ta shiga takawa a hankali, ƙafa ko takalmi babu. Tana duban gabanta da bayanta don kar a ganta. A haka ta fita daga sashen da take ta faɗa wani ɓangare, tana cin karo da mutane masu kula da majinyata, amma babu wanda ya damu da ita, kowa yana harkar gabansa. Kuma ta yi sa'a bata haɗu da nurse ko ɗaya ba, kasantuwar dare ne, babu wanda ya kula ƙafar ta babu takalmi. A haka har ta bar cikin asibitin ta fito farfajiya. Ganin wani likita tare da wasu nurses ya sa ta yi saurin ɓoyewa bayan wata mota, sai da suka wuce da jimawa kafin ta fito ta nufi bakin gate. Masu gadi suna zaune babu wanda ya hana ta fita, tana ficewa ta samu mai napep ta hau, ta ce ya kai ta unguwarsu. Ba su tsaya ciniki ba suka wuce, har ƙofar gida ya kai ta, ta ƙara rufe fuskarta da zanin gadon, don kar mutane su gane ta. Ta ce wa mai napep, "Don Allah ka jira ni na shiga na fito, za ka wuce da ni zan biya ka ko nawa ne ka ce." "To don Allah kar ki ɓata lokaci, saboda ina so na isa gida, dare yayi." To ta ce ta sauka, sai ta wuce cikin gidan, ta samu mutane zaune a tsakar gida. Ga ɗakunan su gaba ɗaya cike da jama'a. Da ƙarfi Gwaggo Halima ta ambaci sunan Bina, wanda ya jawo hankalin mutane wajenta, saboda kayan jikinta ta gane ta. Bina ta yaye zanin gadon ta yarda sai ta faɗa ɗakin mamanta tana kuka. Ko ba a sanar mata ba, ta san baba ya rasu. Ta samu mama kwance an bata magani tana barci, don tun jiya take kuka ta ƙi magana. Shine Baffa Kamis ya je ya amso mata maganin barci aka bata ta sha. Da ƴan uwan mama suka shiga lallashinta da bata baki akan ta yi shiru kar mama ta farka. Kamar an tsikare ta ta miƙe tunawa da ta da wani abu, sai ta isa jikin durowar gadon mama. Ta amsa ki wajen matar Baffa ta buɗe ta ciro wannan jakar da baba ya zuba takardun nan. Ta fito ta shiga ɗakinta, nan ma cikin sauri ta ɗauki tiroli ɗin kayanta wanda aka naɗa mata da zimmar in ta je gidan miji daga baya za a tafi mata da shi. Komai nata yana ciki har da system ɗinta. Takardun makarantarta ne kawai yake hannun baba wanda take tunanin suna cikin jakar da ta ɗauka. Ta fito da kaya niki-niki, duk matan gidan suka miƙe tsaye suna kallon ta. Hauwa Halima ta jefo mata tambaya. "Ke, ina za ki da kaya kuma?" "Hauwa, zan je gidan su Bilal ne, akwai abin da nake so na adana, yanzu zan dawo." "Ɗakin bari gobe kya je tunda yanzu dare yayi." "Ki yi haƙuri ki bar ni na je, ina so na isar da saƙon baba ne." Zan ta faɗi haka ta matsa yasa suka bar ta. Ta sanya wani slippers da ta gani ta yane kanta da ƙaramin gyale. Sai ta fita ta samu mai napep, sai masifa yake shi kaɗai akan ta ƙi fitowa. Bata kula shi ba ta shige ta tare da kayanta sai ta ce su wuce. Tafiya suka yi mai nisa ta rasa ina za ta nufa cikin daren ma. Sai da mai napep ɗin ya tambaye ta inda zai sauke ta. Ta ce ya kai ta Kano Line. Tana ganin barin garin ne kaɗai shine mafita a gare ta. In komai ya lafa sai ta dawo. Dan tana tsoron ta je gidan su Bilal a samu matsala, kuma ba ta burin komai ya shafe su. Yadda ta ɗaukar wa kanta alƙawari, dole ne ta cika alƙawarin mutum uku. Na Alhaji Ayuba da na Baba, sannan ita da ta ɗaukar ma kanta. Ko don kashe su da suka yi sai ta ɗauki fansa ta lalata sihirin lu'u-lu'u. A wannan lokacin ba ta aurenta take ba, ta ceton rayuwarta take yi don ta cika alƙawarin Baba. Ta san komin daɗe wanda za ta yi, Bilal zai amshe ta a matsayin matarsa. Suna isa ta sauka, ta ciro kuɗi a trolley ɗinta. 3,000 ta bashi, tana sauka ta ci karo da wani yana faɗin "Kaduna zaki?" Ba ta da option ta ce masa i kawai. Ya ɗauki jakarta ta yi saurin amsa ta ce wajen mutum biyu zan biya. "Yauwa, shikenan kun cika dama, mutane biyu suka rage a gaba." Ta wuce ta shiga ta bashi kuɗin mota, direba ya tada mota suka wuce. A cikin daren nan suka kamo hanyar Kaduna, tana yi wa baba addu'a tare da share hawayenta. A asibiti kuwa sai bayan ta fita da jimawa suka gane ba ta nan. Hankalin nurses ya yi mugun tashi, security suka shiga duba ta lungu da saƙo, amma ba su ganta ba. Sai daga baya ne masu gadi suka bada labarin fitarta saboda wata nurses ta yi kwatancen kayan jikinta da shi suka gane ta. Likita ko da ya ji labari ya shiga ruɗani da fargabar ko ta ji abin da suka tattauna ne ɗazun. Cikin hanzari ya kira Alhaji Maina ya shaida masa, ya yi matuƙar kaɗuwa saboda in har ta gudu to asirinsu ya tono. A cikin daren ne ya kira su Alhaji Nasir suka haɗu a gidan Malam. Suka je da buƙatar ya bincika musu inda take. Malam ya bi ƙasa ya tabbatar musu da ta bar garin kuma yana tunanin ba za ta sake dawowa ba don zai yi musu aiki sosai akan haka. Wannan yasa suka samu ɗan natsuwa suka koma gida. Kaduna. Sai wajen ƙarfe 1 dare su Bina suka isa Kaduna, aka sauke su a tashar Kawo. Ta samu Napep masu aikin dare ta roƙa da ya kai ta hotel mafi kusa. Haka ya ce sai in za ta biya shi 5,000. Ta amince suka wuce cikin garin. Yayi da ita ya kai ta wani hotel ta biya shi. Sai ta shiga ciki ta biya kuɗin ɗaki ta amsa ki ta wuce Kano. Zuwa wayewar gari, ɓacewar Bina ya zaga gari, mutanen da ke gidansu ne suka tabbatar da jiya ta zo ta kwashi kaya, ta ce za ta je gidan su Bilal, amma kuma sai suka ji labarin bata je can ba. Wannan ne ya sa mama ta ƙara birkicewa ta samu zautuwar ƙwaƙwalwa.
Hauka tibirin ya same ta, tana ihu tana kubcewa riƙon da mutane suka yi mata, za ta fita da gudu. Wannan family sun ga tashin hankali sosai wanda ba su taɓa gani ba. Baffa Kamis ne yasa aka fita da ita, aka kai ta asibitin mahaukata. Wanda likita ya duba ta, suka riƙe ta cewar dole sai ta zauna a nan ta yi jinya, sannan kuma ita kaɗai suke buƙata, babu wanda zai zauna da ita, suna da masu kulawa da su. Babu yadda suka iya, haka suka bar ta suka dawo gida. A nan ne Baffa ya sallami kowa ya ce duk su koma gidajensu na kusa da na nesa. Mata uku aka bari ‘yan uwan mama da suka zo daga Gombe don su ci gaba da karɓar gaisuwa. 'Yan sanda sun iya bincikensu, babu wani labarin da suka samu akan ɓacewar Bina. Ɓangaren Umma sosai jikinta ya ƙara rikicewa akan ɓacewar Bina, sai da aka yi mata allurar bacci don a samu jininta ya sauka. Ta masu saurare, a nan za mu dakata. Ni Mami.